Amma idan da za ka ba zuciyanka minti 5, za ka ga ba za ka iya yin wani abu da za ka juya kana nadama ba. Me zai hana a zauna a tattauna wannan magana? Me zai hana idan mai gida miki laifi ki kira shi ki ce, "Wani, kamun abu kaza, ban ji daɗi ba"? Duk fushinki, idan mai gida ya ce miki ki yi haƙuri, ya ɗan rungume ki nan, wallahi za ki haƙura. No matter what it is. So fa ba karya ba ne. So ba karya ba ne. Idan da baya son ki, ba zai ba da kuɗin shi balle a kawo ki har gidan shi ba. Ya ga mata da yawa ya bar su. Mata, don Allah. Mazaje, ba wai zan ce ba kwa yi ba kuma, amma ina da shawara ga ku mazaje. Don Allah, idan aka samu ɗan ƙaramin saɓani a gida ko conflict haka, kar ka biye wa mata ku yi hayaniya. Na san wannan batun wanda ake cewa ki yi haƙuri yana ma yawancin ku wahala, ballantana mata. Ka ce mata ta yi haƙuri. Idan ba za ka iya ce mata ta yi haƙuri ba, ka fita, in ya so sai ka dawo anjima. Saboda me? Mu kaucewa irin wannan saɓanin haushin da zai sa mu yi abin da za mu daɗe muna nadama. Idan ba ta kashe ka ba, za ta la'antar da kai. Za ta ji maka raunin da har abada ba za ka manta da shi ba. Sai ka ga da ƙarshe a ce sai dai a rabu. Abu kaɗan sai ka ji an ce a rabu. Rabuwa ba shine mafita ba, don Allah.